Washegari da sassafe aka fara shela a cikin birnin Sharas ana gayyatar jama'a izuwa gasar samun auren Gimbiya Shulaira. Sannan aka tashi manzanni 20 su bakwai suka tafi izuwa sauran ƙasashen da ke nahiyar suna kai wasiƙu izuwa ga sarakuna na gayyatar su izuwa wannan ƙasa. Sai da aka kwana 30 ana ta watsa wannan shela, nan da nan kuwa labari ya bazu ko'ina a nahiyoyi gaba ɗaya har da ma sauran ƙasashen da ke waɗansu nahiyoyin daban. A cikin nahiyar da ƙasar Sharas take akwai wata ƙaramar ƙasa mai suna Dumar. Sarkin da ke mulkin birnin ya kasance adali mai tausayi da jin ƙan talakawansa, kuma gwarzon jarumi ne na gaske, ana kiransa da suna Mushlik. Gaba ɗaya fadawan Mushlik azzalumai ne kuma ba sa son halayen Mushlik. Babu yadda ba su yi ba a kan su tumɓuke shi daga kan mulki ta hanyar amfani da ƙarfin sihiri da makirci, amma abu ya gagara saboda ya fi su ƙarfin sihiri. Komai na dukiya Allah ya bai wa Sarki Mushlik, ga arziki kuma ga iyali, amma ‘ya'yansa 18 ne, dukkaninsu mata ne, namiji guda ɗaya ne ana kiransa da suna Yarima Zamir. Shekarun Yarima Zamir ba su haura 25 ba, kuma ya kasance kyakkyawan saurayi, kuma ya gaji mahaifinsa a ɓangaren kyawawan halayensa, sai dai ko kaɗan bai kasance jarumi ba. Tun da Yarima Zamir ya zo duniya ko kiyashi bai taɓa kashewa ba saboda tsananin tausayinsa, kuma bai taɓa riƙe takwabi ba a rayuwarsa. A kullum Yarima Zamir babu abin da yake so sama da ya zama cikin yara yana wasa da su suna ɗebe masa kewa. Ko kaɗan Yarima Zamir bai damu da jin daɗin duniya ba, kuma bai taɓa ganin wata budurwa ba ya nuna yana son ta, komai tsananin kyanta. Dare da rana Yarima Zamir na tare da ƙannensa yara maza da mata yana wasa da su. Wannan halayya ta Yarima Zamir ba ƙaramin baƙin ciki ta jefa Sarki Mushlik a ciki ba, domin babu yadda bai yi ba akan ya sauya yanayin rayuwarsa amma ya kasa. Burin Sarki Mushlik shine Yarima Zamir ya gaje shi a karagarsa kuma ya yi gagarumin abin bajinta wanda zai yi shahara a duniya gaba ɗaya. Dalilin da ya sa yake da wannan buri shine ya san cewa duk ranar da ya faɗi ya mutu, shi kenan mulkinsa da dukiyarsa sun zama na ɗaya daga cikin fadawansa, kuma adalcin da ake yi wa talakawa an daina. Haka kuma a gaba ɗaya nahiyar ana zunɗen Yarima Zamir ana cewa ba a taɓa yin malalacin yarima ba kamar sa. Har dariya ake yi masa ana goranta masa ana cewa Sarki Mushlik ya yi asarar haihuwa. Duk sa'ad da Sarki Mushlik ya tuno da wannan al'amarin sai ya shiga cikin turakarsa ya kulle kansa ya yi ta kuka saboda baƙin ciki. A ranar da wasiƙar gayyata ta gasar neman auren Gimbiya Shulaira ta riski Sarki Mushlik, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun kuma ya kamu da tsananin baƙin ciki fiye da koyaushe, domin ga bikin zuwa babu zanin ɗaurawa. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine Yarima Zamir ya shiga wannan gasa domin ya yi gagarumar bajinta ta ban al'ajabin da babu irinta ba, kuma ya auri Gimbiya Shulaira, wato dai ya jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya. Sarki Mushlik ya tuna cewa ko kaɗan Yarima Zamir bai iya aikin sihiri ba. Babbar matsalar ita ce a dokar gasar ba a yarda sarakuna su shiga ba sai dai 'ya'yansu. Bayan Sarki Mushlik ya gama jin saƙon da ke cikin wasiƙar gasar, sai ya kasa zaune ko tsaye, ya shiga kai kawo yana ta tunani bisa yadda zai yi amfani da wannan dama akan ɗansa Yarima Zamir, amma sai ya ga samsam babu mafita. Bisa wannan damuwa ce Sarki Mushlik ya yi shiri ya fita rangadi zuwa bayan gari shi kaɗai domin ya sami kaɗaici kuma ya sami sauƙin tunani da damuwa.
Lokacin da Sarki Mushilik ya yi nisa ga barin gari, sai ya yada zango a bakin wata ƙorama ya sha ruwa, dokinsa ma ya sha, ya zauna yana kallon ruwan ƙoramar, wanda cibiya ce ta wani babban kogi, sai ruwa ne ke ta gudu ba tsayawa. Kwatsam sai Sarki Mushilik ya hango wani allon jirgin ruwa daga can nesa, igiyar ruwa na kaɗo shi gaba. Tun daga nesa Mushilik ya fahimci cewa akwai mutum a kan allon jirgin a kwance tamkar gawa, domin ko motsi baya yi. Cikin hanzari Sarki Mushilik ya miƙe tsaye, ya shiga cikin ƙoramar, ya tare allon jirgin don kada ruwa ya tafi da shi. Ko da allon ya zo zai gifta, sai ya wuf ya riƙo shi, ya janyo shi zuwa bakin gaɓa. Da yake mutumin a kwance yake cikin rubda ciki, sai ya kama kafaɗunsa ya ɗago shi sama, sai ya ga ashe saurayi ne kyakkyawan gaske. Ga kibiya ta soke shi a cikin gefen ƙirjinsa, kuma bai mutu ba, yana numfashi kaɗan-kaɗan. Cikin sauri Sarki Mushilik ya ɗauki saurayin ya je ya ɗora shi akan dokinsa, sannan shi ma ya hau kan dokin ya zabure shi da gudu zuwa cikin gari. Sarki Mushilik na isa gida ya tura aka kirawo likitansa, ya kama aikinsa a kan baƙon saurayin wanda rayuwarsa na tsananin rai da mutuwa. A wannan lokaci hankalin Sarki Mushilik ya dugunzuma ainun, tamkar Yarima Zamir ne a cikin wannan hali. Sai da likitan ya shafe sama da sa'a guda yana aiki akan baƙon saurayin, sannan ya fito daga cikin ɗakin da aka kwantar da baƙon. Ko da fitowar likitan, sai Sarki Mushilik ya tare shi cikin matsananciyar damuwa ya ce, "Me ake ciki? Shin wannan matashi zai rayu ko kuwa mutuwa zai yi?" Likitan ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ya shugabana, baƙonka zai rayu, amma ba zai iya yin komai ba sai nan da kamar kwana 7. Lallai a kula da shi sosai, a dinga ɗura masa abinci ko da ba zai iya ci da kansa ba, kuma akwai magungunan da zan bayar a dinga bashi yana sha kullum sau 3. Idan aka yi fashin bashi wannan magani ko da na rana ɗaya ne, zai iya rasa rayuwarsa, saboda tuni dafin kibiyar ya shiga jikinsa. Dole ne ya sha shi iya adadin maganin da jinin jikinsa ke buƙata, wanda zai lalata dafin." Ko da gama faɗin haka, sai likita ya yi sallama ya tafi a kan cewa yana zuwa gida zai turo 'yarsa ta kawo maganin da za a dinga ba wa marar lafiyar. Tafiyar likita ke da wuya, sai Sarki Mushilik ya tura aka kirawo 'yarsa mai suna Lasmin. Lasmin budurwa ce kyakkyawa ta gaban kwatance, kuma ƙanwar Yarima Zamir ce, wato ɗaki ɗaya suke, kuma ita ce ke bin Yarima Zamir. A shekara biyu ce tazarar da ke tsakaninsu, ma'ana Gimbiya Lasmin tana da shekaru 23 ne. Sarki Mushilik yana matuƙar ƙaunar Gimbiya Lasmin kamar yadda yake ƙaunar Yarima Zamir. Bambancin kawai shine ita mace ce, ba ta da ikon gadon karagar mulki. Sarki Mushilik ya yarda da Gimbiya Lasmin ainun, domin ko da wani aiki na sirri yake son a yi masa, ita yake sawa ta yi. Lokacin da Gimbiya Lasmin ta ji kiran mahaifinta, sai ta tashi da sauri ta ruga zuwa gare shi, inda ta iske shi tsaye a ƙofar ɗakin da aka kwantar da mara lafiyar. Da zuwanta sai Sarki Mushilik ya kama hannunta ya ja ta zuwa cikin ɗakin, inda suka iske mara lafiyar kwance bisa gado kamar gawa, amma yana numfashi kuma idanunsa a rufe suke. Da zuwansu bakin gadon, Lasmin ta yi arba da fuskar mara lafiyar, sai ta ji nan take ta kamu da ƙaunarsa. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, domin a rayuwar Gimbiya Lasmin ba ta taɓa yin soyayya ba, kuma ba ta taɓa ganin saurayin da ta ji tana so ba face wannan marar lafiyar da ke kwance. ‘'Ya'yan sarakai da attajirai da yawa sun nemi auren Gimbiya Lasmin, amma ta ƙi, saboda ta ƙudurce a ranta cewa ba za ta taɓa yin aure ba face ta ga cikar burin mahaifinta a kan yayanta Yarima Zamir. Sai dai a zuciyarta Ta bar wannan buri, ko shi kansa sarki bata furta masa ba. Lokacin da Sarki Mushlik ya ga Gimbiya Lasmin ta ƙi ta fitar da gwani daga cikin masoyanta, sai hankalinsa ya dugunzuma, ya kira ta suka kaɗaice ya ce, "Ya ke ‘'yata, ki sani cewa ina cikin tsananin baƙin ciki da damuwa akan yadda ɗan uwanki Yarima Zamir ya kasance. Ke ce kaɗai nake da sauran buri a kanki wanda zai share mini hawaye. Hanyar da zaki share mini hawayen shine ki aure, zaki haifi ɗan da zai gaji karagata. Bokayena sun tabbatar mini da cewa Yarima Zamir ba zai taɓa gado na ba, amma ke idan kika yi aure za ki haifi ɗan da zai gaje ni. Saboda mai ba za ki gaggauta yin aure ba domin na ga jikana tun gabanin ajalina?" Sa'ad da Sarki Mushlik ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo wa Gimbiya Lasmin, ta rungume shi ta ce, "Ya kai abbana, ka tsaya ka yi tunani. A halin yanzu shekarunka sun kai 70 da ɗoriya, tsufa ya fara riskarka. Yanzu yaushe zan yi aure har na haifi ɗan da zai girma har ya zama sarki? Tabbas kafin zuwan wannan lokaci ajali ya riske ka. Burinka shine ka ga magajinka a kan karagar mulkinka. Idan baka manta ba, ka taɓa gaya min cewa idan har Yarima Zamir ya yi gagarumin abin ban al'ajabi a duniya, zai iya gadon karagarka. Mai zai hana ka ci gaba da ƙoƙarin ganin faruwar hakan, tun da tsafi ya tabbatar da cewa babu wani abu da zai gagara afkuwa a cikin wannan duniya? Sa'ad da Gimbiya Lasmin ta zo nan a zancenta, sai jikin Sarki Mushlik ya yi sanyi, ya yi shiru bai ce komai ba. Daga wannan rana bai ƙara yi mata maganar aure ba.